Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ina mana fatan alheri kuma ina mika godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon cika wannan alkawarin da muka ɗauka wa mutane masu yawan gaske wanda suke bibiyan wannan tarjama ɗin nan, ta inda muka musu alkawari cikin Ramadan za a gabatar da tarjama daga Amma zuwa Nasi. A kwana a tashi mun faro tun daga suratul Naba'i, mun yi darussa ɗai-ɗai guda 28. To wannan darasin nan shine na 29, kuma za mu tashi daga suratul Nasr zuwa Qul a'udhu bi rabbin nas, daga idza jaa nasrullahi wal fath zuwa Qul a'udhu bi rabbin nas. Falillahi alhamdu, falillahi alhamdu, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko da daman da za mu ci gaba da gabatar da wayannan darussan nan, a ɗauko daga wani waje kuma bayan Ramadana. Allah ya ba mu iko in mun samu dama, muna buƙatan haka. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Nasr, idza jaa nasrullah. Afwan, suratul Kafirun bai, suratul Kafirun za mu tashi ba Nasr ba, mun gama suratul Kautsar, za mu yi ga Kafirun. Suratul Kafirun. Allah subhanahu wata'ala ya fara ta suratul Kafirun, ita ma sura ce makiya, tana da ayoyi ɗai guda shida. Yawwa, Allah subhanahu wata'ala ya fara ta bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Qul fi'l amrin mabni ala sukun li'annahu sahih al-akhir wa fa'ilu damiru mustatir wujuban taqdiru anta ya rasulullah. Ya harfu nida, ayyuhal kafirun al-munada ko kace ya ku kafirai, ya ku kafirai. Don haka duk wanda bai bauta ma Allah kafiri ne. Ba wani fassaran da zaka ba shi ce a kira su Kirista, wai kafirai ne, kafirai ne, Allah ne kira su. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, bazan bauta ma abin da kuke bauta ma ba. Shine manzo Allah ya zo a bauta ma nashi nasu shekara ɗaya, wata shekara kuma a bauta ma nashi. Allah ya saukar da su da ya ce a la a'budu ma ta'budun, bazan bauta abin da kuke bauta ma ba. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba za ku bauta ma abin da nake bauta ma ba har sai kun musulunta. Wala ana abidun ma abattum, ni ban zama zan bauta ma abin da kuke bauta ma ba. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba za ku bauta ma abin da nake bauta ma ba. Lakum dinukum waliya din, addinin ku na gare ku, ni ma nawa na gare ni. Ma'ana ina yin addini na, kuna yin addinin ku, babu maganan ayi wai a haɗa kai wata shekarar ayi wannan addini, wata shekarar ayi wannan addini. Ko yanda wasu za ga wani mutum yana da yara da yawa sai ya rarraba, wasu shiga wannan, wasu shiga wannan. A ce ai abun lalume ake, kai kake yin lalume cikin duhu. Babu wani maganar lalume, babu wani maganar lalume. Inna ad-dina inda Allah al-islam. Addini wajen Allah shine musulunci kawai. In mutum zai yarda yarda, in kuma bai yarda ba shine kuma. Yawwa. To ƙarshen suratul Kafirun. To sai suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath, sura ce madaniya, tana da ayoyi ɗai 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 guda uku. Ko dama tun daga Naba'i ba madaniya har sai daga Amma, daga wal Mursalat ba madaniya har sai lam yaku da iza zulzilatil ard. Daga nan kuma babu madaniya, makiya, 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 makiya har sai suratul Nasr ɗin ita ce makiya. Daga nan kuma sauran kuma su ma makiya makiya ne, a Makka suka sauka. To wannan sura nan ta sauka a Madina, kuma babba abin da take nuna wa ajalin, kusantowan ajalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce idza jaa nasrullah, idan taimakon Allah ya zo, wal fath, da buɗe garuruwa wanda suke maƙwabtaka da Makka da Jaziratul Arab, wa ra'aita nasa, har kaga mutane yadkhuluna, suna shiga, fi dinillah, a cikin addinin Allah, afwajan, jama'a jama'a. To ga abin da za ka yi wannan lokacin, fasabbi bihamdi rabbi, fasabbi, ka duk kayin tasbihi, hamdi rabbika, yani bi sababi hamdi rabbika, saboda gode ma ubangijinka da ya taimaka maka wajen isar da saƙon nan. Wastaghfiruka, nemi gafaransa akan kuskurenka. Innahu, saboda shi ya kasance, kana, ya kasance tawwaba, lalle shi ya kasance tawwaba, mai yawan karɓan tuba ne. Shi ne tawwab, sigatul mubalagha ne. To sai suratul Masad. Suratul Masad sura ce makkiya, ta sauka a Makka kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma garin Madina. Allah ya fara ta bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hannayen Abu Lahab sun halaka. Ko saboda abubuwan da ya na cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma nan akwai in Qur'ani yana da wata balaga, itlaqul juz ma iradatul kull. Sai a ambaci wani ɓangare amma ana nufin gaba ɗaya.
Nan ba wai hannayensa kawai suka halaka ba, shi ɗin ne gaba ɗaya ko kamar yadda aka ce warka'u ma'ar raki, ku yi ruku'i tare masu ruku'i, ba ruku'i kawai za a yi ba. Wasjudi ya Maryam kunuti wasjudi, ki yi sujada, ba wai sujada complete sallah ne ake nufi kuma aka ambaci sujada ko. To nan ma shi ɗin ne gaba ɗaya halaka, amma sai aka kira hannayensa kawai. Kuma za ka gane hakan idan ka ci gaba da karatu. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Dukiyarsa bata wadatar da shi ba, bata amfanar da shi da komai ba. Wa ma kasaba, da abin da ya aikata a duniya, dukiyarsa da abin da ya aikata a duniya ba za su wadatar da shi da komai ba, da 'ya'yansa duka. Sayasla, da sannu zai shiga. Kaga ba wai hannayen kawai ba, shi ɗin ne gaba ɗaya. Nara, zai shiga wata wuta za ta lahabi, ma'abociyar huruwa wanda aka hura ta, wanda take da harshe ko wanda take da harshe wanda yake zafin gaske. Ko in ɗaliku ila zillin zai salasa shu'ab la zalili wa la yughni min al-lahab. Shi harshen wuta kenan wanda yake mai zafi. Wa mar'atu, har ma da matarsa ita ma za ta shiga. Amma la talhadabi, mai yawan ɗaukan tsegumi, mai yawan ɗaukan gulma. An kira ta mai ɗaukan itace ne saboda kaman kaga wanda ya ɗauko itace ya je ya kawo, in aka kunna wuta sai ga wuta ta kama. To shi ko ita takan ɗauko magana ne ta zo ta kawo, ta yanda in ta je ta kawo magana kuma sai wutar ta tashi ta fitina. Ko shi yasa aka kira ta haka, amma asalin ta gulma ne take yin abun nan ɗinsu dai, kamar yadda malamai suka fassara. Mai gulma, annamimanci, yawan ɗauki maganan nan ta kai ma wancan, ta ɗauki na wannan ta kai ma wannan, don ta ɓata tsakaninsu. Fi jidiha, a wuyanta, hablu, akwai wata igiya, min masadin, na wuta ran tashin alkiyama. Ko to kuma sai suratul ikhlas. Suratul ikhlas sura ce makiya, tana da ayoyi ɗai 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 ɗai, ayoyi guda huɗu. Tana da ayoyi ɗai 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 guda huɗu. Ko Allah ya fara ta daga bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Qul, ka ce, huwallahu ahad, shi ne Allah guda ɗaya. Ya Rasulullah, ka gaya musu ka ce Allah guda ɗaya ne. Ko Allahu samadu, mai abun nufi da buƙata, ma'ana duk wanda yake da buƙata shi yake dimfara. Mai neman haihuwa shi ne, mai neman arziki shi ne, mai neman aure shi ne, mai neman sana'a shi ne, kowa shi yake abun nan ba. Mai jin yunwa shi ne, wanda kuɗin haya aka kore shi shi ne, wanda ya wane ne wane ne shi ne, kowa kowa kawai zai ɗauki karansa da damuwarsa ya je ya kai mai. Ko shi yasa ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ko kan sannan ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an, saboda Allahu samad, mai abun nufi da buƙata. Lam yalid, bai haihu ba, wa lam yulad, kuma ba haife shi ba. Bai da ɗa, bai da sannan kuma bai da uwa. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bai da wani tamka tare da shi, bai da wani wanda ya daidai da shi, babu. Bai da wani wanda ya daidai tamka a gare shi, wai ya zamanto kamar yadda Allah yake haka shi ma yake, kamar abu tsara a babu ko ɗaya. To sai bismillahir rahmanir rahim, sai suratul falaq. Al-falaq shine alfijir kenan ko fitowar haske asubahi. Allah, ita ma sura ce makiya, tana da ayoyi ɗaiɗai guda biyar. Allah ya fara ta bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq. Ya rasulullah, kace ina neman tsari da ubangijin al-falaq, ubangijin falaq shine hasken safiya kenan ko. Yawwa, min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halitta. Wa min sharri ghasiqin, da sharrin dare, idza waqaba, idan yayi duhu. Kenan dare akwai mai duhu, akwai mara duhu. Don haka sai manzo Allah ya ce rana na faɗuwa, faqad aftara sa'im, mai azumi ya riga yayi abun nan kenan. Sai ya nuna dare mai mara duhu ake nufi. Bayan da yan kala katu suke yi ba a zauna har ƙarfe 8, ƙarfe 9:30, ya ce ai Allah ya ce summa atimmu siyama ila layl. To ai ga nan kuma an ce min sharri ghasiqin, daga sharrin duhun dare, idza waqaba, idan yayi duhu, kenan akwai dare mara duhu. Wa min sharri naffathati, daga sharrin mata masu tofi, fil uqad, ko masu tofi a fil uqad, a cikin kulle kulle, masu asirai kenan. Wa min sharri hasidin, daga sharri mai hasada, idza hasada, idan yayi hasada ko. Yawwa, hasada shine mutum ya dinga burin ni'iman da Allah ya ma wani, ya ƙwace ni'ima. To sai sura ta ƙarshe, alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, suratul nas. Ita ma sura ce makkiya ko tana da ayoyi ɗaiɗai har guda shida. Allah ya fara da bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsari daga ubangijin mutane. Ina neman tsari ko da ubangijin mutane. Malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, abin bautan mutane. Min sharri waswasi, ina neman sharrin mai sa waswasi ɗin nan, fil Al-khannas mai ɓoyewa, shaiɗan kenan. Mai ɓoyewa shine al-khannas. Wala uqsimu bil khunnas ko allazi yuwaswisu, wanda yake sanya waswasi, kai kaman baka yi ba, abu kai baka ga kaman kai, fi sudurin nas, a cikin zukatan mutane, kirazan mutane kenan. Min aljinnati, daga cikin aljanu, wa nasi, daga cikin da mutane. Akwai shaidanu cikin aljanu, akwai shaidanu cikin mutane, kamar yadda aya ta bayyana a cikin suratul Araf. Alhamdulillah, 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 Allah ya kawo mu ƙarshen wannan. Muna gode wa Allah subhanahu wataala. Kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana. Daidai inda muka yi Allah ya sa mu yi tarayyar ladan. Allah ya ba mu ikon ci gaba da wannan aikin nan har yadda za mu tarjama Qur'ani gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.